Wajen koyar da ingantaccen turanci da adabi a sauƙaƙe, wato MM Haruna English Academy, sun fara ɗaukar sabbin ɗalibai masu koyon karatu da rubutu ko ɗaliban secondary schools, IJMB, diploma, NCE degree, ko ma'aikata masu son koyon turanci ko ƙara inganta turancinsu da literature ga maza har da mata. Kayan karatu da rubutu kyauta ne ga ɗaliban makarantar, suna da kayan karatu na zamani. Za ku iya samun fam da yin rajista ne kaɗai a makarantar MM Haruna English Academy kusa da makarantar CAS akan titin Airport Road, Kano. Ga waɗanda suke garuruwan da ƙasashen da suke nesa kuma za su iya yin MM Haruna English Academy ta hanyar online a danna www.mmharuna.com. Domin ƙarin bayani a kira 08036280870.
Albishirin kuma aurata, cibiyar Sha'aban ta kawo muku ingantaccen maganin matsalar mazakuta, matsalar masturbation wato istimna'i, wasa da al'aura, ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, rashin ƙarfin gaba, ƙarancin sha'awa, matsalar sanyin mara, rashin haihuwa. Su ne kaɗan daga cikin irin matsalolin da aikata istimna'i yake jawowa. Matsalar mata da sauran matsaloli da suka shafi dukkan jikin ɗan adam, muna ba da magungunansu. Magunguna kala biyar muke badawa game da irin waɗannan matsaloli, kuma ana samun waraka da yarda Allah. Mun ba wa dubunnan jama'a magungunanmu, sun yi amfani da shi kuma sun yaba. Cibiyar Sha'aban muna nan Maiduguri, Borno State. Muna tura magungunanmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Ga adireshinmu kamar haka: Lawan Bukar Junction ko kuma Boloritu, daidai kamfanin Kusa. Ko ku tuntuɓe mu a lambar waya kamar haka. Ko a tuntuɓe mu a layin WhatsApp. Cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa.
Ni za ki gaya wannan maganan? Soyayya, ke wace irin mara hankali ce zaki mari Presido?
Na gaji, yayi duk abin da ya ga dama, ai ba Allah ba ne shi.
To ai ni ba mama marin ba ne, ni ban damu da marin ba. Kamar ni har akwai wanda duk duniya ya isa ya daga hannu ya mare ni?
Wata rana ma kashe ka za a yi.
Ki dalla gafara, ki rufe mutane baki.
Kafin fita sai na kashe ka a gidan nan. Gwara ka ban mata wasiya tun kafin ka mutu.
Dan Allah ka yi haƙuri. Ganganci ne da kuma ɗanyen aiki irin na mata.
Yau zan nuna maka cewa ni ma ina da ganganci. Dan in na kashe ka za a gane cewa ni ma babban mai ganganci ne.
Dan Allah ka yi haƙuri.
Ya zan yi haƙuri? Ka saba alƙawarin da muka yi da kai.
Wani alƙawari ne tsakaninka da shi?
Na yi masa alƙawarin cewar ba zan sake kula ki ba.
Da Allah kuna ɓata min lokaci da Allah.
Haba Aliyu, me haka?
Za ka nuna min cewa kana da ƙarfi ne? A wallahi za ka nuna tunanin cewa ƙarfin ka ya kawo ne?
Hello, Daddy. Ga Aliyu nan yana so ya aikata abin da ya aikata a baya. Wallahi idan ya sake aikatawa, babu ni babu shi.
Ba ni Aliyu.
Gashi.
Daddy. Daddy, ashe kai ne.
Aliyu, me kake shirin aikatawa ne? Ya za ka saba alkawarinmu?
Wannan dan matsaya ta yaron ne zai ni ma ya saba mu zai saba min alƙawari.
A tsakanin alkawarinsa da nawa, wanne ya fi daraja a gurinka?
Haba Daddy, ya za in haɗa ka da wannan matsiyacin yaron?
To ka zo, ina son ganinka.
Daddy, ya za a yi a ce idan ina barin tana yin abin da ta ga dama a hankali a hankali ko zan zo in ga wani ya aure ta. So gwara in toshe duk inda na san cewar wani za ta gan shi ta ji daɗi.
Ka kwantar da hankalinka, yarinyar nan fa ta faɗa min tana son ka. Albishirin da zan yi maka shine ka ɗauka aurenka da Sumayya kamar an gama ne.
Daddy, yarinyar nan ce kawai take rena min hankali. Shi yasa nake so in kawar da duk wanda na san zai bani matsala a gurinta.
Ka dai zo, ina son ganinka.
Ba ni wayata.
Ta ƙarfi ce ko za ki kwata ne? Duk da abin da zaki, still ina son ki.
Alaikar salam, gwamna gwamna. Da kyau ɗan takararmu. A jiki alhamdulillah wallahi. To ya gari, ya komai? To shi kenan, sai ka shigo. Na gode. Wa alaikum salam. Hajiya babba.
Na'am.
Sannu da zuwa.
Yawwa, sannu ka dai.
Sannu da zuwa.
Yawwa.
Ina kwana?
Lafiya.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Adalla.
Da wa na ji kana waya?
Oh, da Raliya ce, 'yar gidan Antikudi.
Ashe kuna waya da Lariya dama.
A ta kira ni dai ta duba ni ne. Ta mun ya jiki.
Munafaka. Lukman, ya kuke ciki da Ummi ne?
Ummi ai ƙanwata ce.
Shi yasa kuka dace da juna ai. Ban yi maka zaɓen tumin dare ba.
Allah hajiya, Ummi kawai ƙawata ce. Babu komai tsakanin da ita.
Kamar yaya? Ban gane zancen da kake yi ba.
Hajiya, muna shiri da ita tun kafin ta tafi ƙasar waje. Kuma yanzu ma ba abin da ya sauya. Amma maganar so har yanzu ba fara komai ba.
Kai, na fahimci kai ɗan zamani ne kai. Ka rena wayonmu da tunaninmu. Hakan ya sa bata isa ka buɗe bakinka ka ce kana son ta ba ko? Wato so kake ita ummin ta buɗe baki ta ce tana son ka ko? Kamar yadda waccan mawaƙiya 'yar duniyar ta yi maka?
Hajiya, ita ma ba ita ta buɗe baki ta ce tana sona ba.
To ka sani, ko baka ce kana son Ummi ba, hakan ba zai baka damar kawo mana wata wadda ba mu yadda da tarbiyyarta da tsarin gidansu ba.
Ba haka ba ne hajiya. Ita wannan harkar ta aure ba ita take yin kanta ba, daga Allah ne. Idan Allah subhanahu wataala ya kaddara za mu yi aure, za mu yi. Amma ni muna jituwa da Ummi, ba mu da wata matsala da ita.
Babu ruwan Allah, illa kawai rena mu da kai kake so ka zubar mana da ruwan mutuncinmu. Me Sumayya ta ɗara Ummi da shi in ban da lalacewa da fitsara? Idan ka faɗi haka na yadda, amma idan dan fitsarar Sumayya kake santa, shi sa kake so ka kawo mana ita cikin danginmu, to wallahi baka isa ba.
Haba hajiya, za a ce rashin tarbiyya da lalacewa ya zamanto mutum dalilin aure? Ai ba wanda zai auri mace don rashin tarbiyya da lalacewa.
Gashi nan kuwa, yar mu yar asali, yar dangi, mai mutunci, rarrafan kafet, karatun ƙasar waje, mai alkunya, amma kai duk baka gani ba. Shine zaka kawo mana maroƙiya cikin gida. To idan har na isa da kai, kai ɗana ne, to baka isa ka kawo mana mawaƙiya cikin gida ba.
Amma kuma hajiya babba, me yasa ni ba za a yi la'akari da abin da nake so a raina ba?
Ka sani fa, ba wai dan kai kaɗai kanka muke wannan fafutuka ba. Ba ma son wata cambare ta shigo mana dangi ta ɓata mana zuri'a. Da zarar ka haihu da Sumayya, 'ya'yanku sun zama danginmu kuma sun zama can danginta. Kaga ku za a kira danginmu danginta. Mu kuma ba ma so mu haɗa zuri'a da gurɓataccen dangi.
Hajiya, yarinyar nan fa ba ta da wani abu na aibu daga danginta.
Su waye dangin nata? Kai, yarinyar nan ko ba mawaƙiya ba ce, ai ba ta da dangi. Ka taɓa ganin mahaifinta?
Hajiya, marainiya ce, mahaifinta ya rasu tuntuni.
Ina wan mahaifinta ko ƙanin mahaifinta?
Dangin babarta suna ƙauye.
Kaga kenan ba ta da su. Na tabbata da tana da su, da ka gansu, tun da magana aure kuke yi da ita. Yau wai sani ma ko babu uban. Ka shiga hankalinka, Lukman. Ina mamarka take?
Tana cikin ɗaki.
Kar a ga laifi na ni, soyayya ce, soyayya wata kalma babban zance. Wasu Ma zato suke yi na zauce, wasu ko suna ta cewa na nace. Wannan labarin soyayya ne. Labari, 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 labari na labari.
Shin har yanzu kana son Sumayya ne?
Ina son ta.
Kuma kana so ka mallake ta har abada?
Mhm.
Dan me yasa kake kaskantar da kanka kan wasu 'ya'yan talakawa?
Daddy, ban gane me kake nufi ba.
Bai dace a dinga ganin ka a gurare kana musayar yawu da ɗan talaka ba. Idan wani laifi ya yi maka, me zai sa ba za ka kira jami'an tsaro su zo su kama shi ba, su je su ladabtar da shi? Ko an gaya maka cewa jami'an tsaro ba za su bi umarninka ba ne? Kana da kuɗi koyaushe a wajenka, amma kai kullum aka yi maka laifi sai ka ce da kanka za ka je ka ɗauki mataki.
Daddy, ni fa ka san raina ne ya ɓaci, kuma ni bana son ɓata lokaci. Sannan ka san 'yan sanda ba shiri nake yi da su ba.
To idan kai baka shiri da su, ai su suna shiri da naira ko?
To haka ne Daddy, na ji wannan. Ka ce akwai maganar da za mu yi akan aure na da Sumayya.
To yanzu ka gaya mun menene dalilin da ya sa ka je za ka hallaka wani saboda Sumayya?
Saboda na ganta a gurin shi ne.
Ka ganta a wurin shi?
Eh.
Kuma ka tambayi kanka dalilin da ya sa ba a ganta a wajenka ba? Baka tambaya ba. Saboda me? Saboda ka kasa tsai da hankalinka waje guda ka mallake ta. Kullum kai kenan nuna mata ƙarfi, nuna mata isa. Mace kuma ba a yi mata haka, Aliyu. Idan har kana so ka yi winning mace, to a hankali ake binta, ka sai zuciyarta ta zama ta amince da kai, har ya zama na a bayan idonka ba za ta saurari wani ba. To wannan shine dalilin da ya sa ka ga na ja ƙafa akan maganar aurenka.
Daddy, ina faɗa ga yarinyar nan ƙafa fa. Yau fa hammari na fate fa.
Me ya maganar mari ne in har an yi abin da ya dace? Ai nuna wa mace ƙarfi da wani abin nan ba shi ba ne, ragwanta ne wannan.
Ni ne kuma rago, Daddy?
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya Daddy, ina ga yau ban da luck. Mace ta mare ni, an kuma na dawo gida kana ce min rago.
Ƙwarai kuwa, kai rago ne. Domin ni lokacin da nake matashi kamar ka, mace so ɗaya nake yi mata magana, sai ka ga kuma daga baya suna ta bi nama. Amma kai fa yarinya ƙwaya ɗaya tal ta gagare ka. Akwai abin da ya dace ka yi ka dawo da martabarka, domin yanzu kowa kallon ka yake a matsayin ragon namiji.
Aba Daddy, dan Allah ka daina maimaita wannan magana, ko so kake waɗansu su ji a cikin gidan nan ne?
To zan baka assignment. Ka nuna min cewa za ka iya amso soyayyar mace ba tare da ka nuna mata ƙarfi ba.
Kamar yaya?
Ina so ka je ka samu Sumayya, ka gaya mata ta gaya maka ka turo magabatanka da kanta, ba wai ka tirtsiye su kai ka sa ranar aure da kanka ba.
Anya ko Daddy, akwai shegu a gurin ta.
To ai shi yasa na ce ma kai rago ne. Inda ni ne kai, I will try my luck.
Okay, I will do that.
That's my son. Ah, ina za ka kuma?
Zan je in fara shiri ne.
Tun yanzu? Ah, no, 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 no. Sit down, sit down.
To.
Sit down. Aliyu, my son, how can you imagine life without me?
What? What are you saying, Daddy? I can't imagine life without you.
Really?
Yes.
That's my son.
That's my daddy.
Labarina, labarina.
Farin cikin kuma aurata, farin cikin al'umma. Shahararriyar cibiyar magani na Kashful Ali da ke Maiduguri a babban layi ta zo muku da ingantattun magunguna na gargajiya. Suna tallata muku ingantaccen maganin mazaƙuta tare da matsalar rashin haihuwa. Sannan yana magance matsalar sanyi kowanne iri. Sanyi na infection ko gonorrhea, syphilis ko genital herpes, ko ciwon mara na mata da rikicewar al'ada tare da rashin sha'awa. Waɗannan magunguna kala huɗu suna da matuƙar fa'ida. Ko wanda yake aikata istimna'i yana Biya wa kansa buƙata har ya samu matsalar mutuwar gaba ko rashin haihuwa. Yana magance rashin ƙarfi tare da saurin inzali. Waɗannan magunguna suna matuƙar ƙara kuzari, ƙarfi da nishaɗi ga ma'aurata tare da zaman lafiya. Sannan suna ba da ingantaccen maganin diabetes, ciwon suga tare da hawan jini. Dubban mutane sun karɓa kuma sun yaba da aikin maganin. A ko ina kuke a faɗin duniya za su tura muku wannan magani har zuwa inda kuke. Dukkan wanda yake buƙatar waɗannan magungunan zai iya kiran waɗannan nambobi kai tsaye. Waɗanda ba sa Najeriya za su iya yin magana a WhatsApp kai tsaye ta wannan lambar. Adireshinsu suna Maiduguri, babban layi, saman bene na gefen masallacin Yarbawa, shago mai lamba 1.
Allah, har yanzu bata zo ba, muna ta jira, ni ina da yanda zan je.
Yanzu kusan ƙarfe nawa ne? Ni za a fara yi wa kafin ku. Yanzu zan zo sallame ku gaba ɗayan ku.
Ha ba muna da abin yi ai.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum. Cancaɗi? Baiwar Allah, ke kuwa ina aka miki wannan lalle haka?
Ba daga mai kunshin ba ne, daga sinadarin kunshin ne.
Sinadarin ƙunshi?
Kwarai kuwa, duk inda zan je ƙunshi ina tafiya ne da sinadarin lallen Rashmi Henna Powder.
Rashmi Henna Powder?
Domin lallen Rashmi baya sa kuraje ko kaushin fata, saboda yana ɗauke da sinadarin anti-reaction. Duk macen da ba a yi wa lalle da sinadarin lallen Rashmi ba, to bata cika 'yar kwalisa ba. Gangariyan sinadarin lalle mai mai da tsohuwa yarinya.
Ku kwantar da hankalinku, ba na lalle da kowane irin lalle sai da Rashmi Henna Powder.
Za ku iya samun sinadarin ƙunshi na Rashmi a dukkanin manya da ƙananan kasuwanni ko kuma ku tuntuɓi manyan dilolinmu da ke faɗin Najeriya.
Dole ki dage da kwalliya da kuma ado. Kin ji na gaya miki. Sunana Ali Nuhu. Idan na nemi sutura, ba inda nake kira illa Gidan Fa Culture.
Ni ma na yadda, wanda ya sa dole na kulla ƙawance da Gidan Fa Coach, domin babu wanda ya kai su iya ɗinka kayayyakin da suka fi wa mai sawa kyau.
Kafin ɗaukar bidiyon kowace irin waƙatawa da nake kawo muku, Gidan Fa Kocho nake ziyarta domin su ɗinka min irin kayan da kuke gani ina sa a cikin bidiyon ɗina.
Masoyana suna matuƙar yabawa da irin suturar da nake sa, da haka zalika ni ma ina yabawa da Gidan Fa Kocho.
A matsayina na celebrity, shigata tana da matuƙar muhimmanci. Shi ya saka na miƙa wa Gidan Fa Kocho ragamar ɗinka kayan sawa ta.
A Gidan Fa Kocho ne ake samun kowanne irin yadi da kowace irin shadda da kuma kowanne irin ɗinki da kowanne irin dalla-dallan takalma da ake haɗa da su ado ya cika. Biki ko sallah ko kuma wani taro kake buƙatar halarta, ziyarci Gidan Fa Kocho.
Gidan Fa Kocho.
Muna nan a Suite D1, Amsalco Plaza, bayan NNPC Estate, Area 11, Garki, Abuja.
Labarina, Labarina.
Umar, a wannan abin da ake ciki na fi ka gaskiya. Saboda irin fireja da kuma haukar wannan mahaukacin firezo ɗin da yake yi ba ƙaramar matsala ba ce.
Matsalar me?
To, kana ganin Sumayya ta ce nan da ɗan wani lokaci ƙalilan za ta kai ni gurin sarkin waƙa. Shi kuma yana ta sa fireja sai ya yi awon gaba da rayuwata. Kaga anan matsalar take.
Mahmud, rayuwar nan fa da kake gani cike take da ƙalubale. Inda kake tunanin zaka je baka san irin matsalar da zaka tarar ba, gara ma matsalar da ka sani. Masu hikima suna cewa idan aka san cuta to an san rabin maganinta. Kullum kana magana zaka bar gari saboda batun asalinka. To ina son ka sani duk inda ka je za a bibiye ka akan asalin naka. Dole wata mu'amala za ta haɗa ka ta neman aure ko kuɗi ko sana'a ko siyasa ko wani abu da ake san a san meye asalinka, kaga dole abu bibiye asalinka. Da haka nake ganin gara maka tsaya inda aka san ka, aka san batun asalinka. Ka tsaya inda za a amshe ka, amshe ka, wanda ba zai amshe ka ba kamar su da wanda suka guje rayuka, kuma na san har abada baka isa ka dawo ita cikin rayuwarka ba. Ka zo da mu waɗanda muke tare da kai ba za mu kyamace ka saboda asalinka ba. Wannan kaɗai bai isa ka gode wa ni'imar da Allah ya maka, ka san masu son ka da gaskiya ba, ka san haƙiƙanin masoyanka na gaskiya.
Gaskiya ne Umar, wannan magana ta haka tana bani ƙarfin gwiwa.
Mahmud, ni ɗayan da kake gani har yanzu wani abu na bai fito fili na abin kyama ba. Ban san haƙiƙanin masu da gaskiya ba. Ban san waɗanda za su guje ni idan wani abu ya afku da ni a bayan rayuwata wanda ban san da shi ba. Masu iya magana suna cewa bawa ya gode wa Allah a duk halin da ya tsinci kansa a ciki.
Shi yasa ma Bahaushe yake cewa ko da a bakin kura kake to ka gode wa Allah.
Da kyau. Dan Allah mu ci gaba da mu'amalar mu kamar da. Ka da champion ɗinka.
Wala Umar, you are true friend. Ba komai.
Champion.
Malam Umar. Yes. Ba matsala.
Lafiya dai, shugaba.
Sai in tambaye ku mana.
Ana abin da kake so, shugaba.
Kuna ji na? A cikin kuwa ya taɓa yin soyayya?
A jego. Na tuna, shugaba. Akwai wani aboki na Habu. Ya so wata yarinya, nake gaya ma yarinyar ta ke wannan har buga mata tasa ta yi aka wallahi.
Tasa kuma? Wannan wace yarinya ce?
Wallahi Sumayyar kamar.
Sumayya. To kai ya kai ka sani?
Eh wallahi, ka san ni da su makota ne da. Kafin su tashi su baro unguwanmu. To ya dan so ya buge harka ne, Allah bai yi ba.
Kamar yaya?
Wallahi ya so ya ja kaya ne.
Ni za ka gaya magana don uwarka?
Sorry sir.
An gaya ma ka iya bakin ka, ka je ka faɗa abin da ba a tambaye ka ba.
Abin da na sani ne na faɗa.
To ka sani akwai abin da akwai halattacciyar ƙarya, ƙarya ce ta halatta.
Kai ma ka cika zazzagewa.
Da Allah ku mutane shiru da Allah. Kai kuma fa? Ka sani ko baka sani ba, me ake kawo budurwa in ana so a so ta? Idan kamar yanzu ni ina so ta so ni.
Wannan tambaya ta ce, ni zan amsa ta.
Kai da Allah wa ke daga ta kai? Wai kai ka san wani soyayya ne fi sabilillahi?
Ko a makaranta dai ka ɗaga hannu sai an baka dama.
Na ji, na ji, ga yamun.
Yawwa, ni zan amsa tambayan nan.
Ya baka dama ai.
Based on experience da ni na samu a kallon fina-finan tura, a ci soyayya tana fara da ganin farko, zuciya ta bugo, zuciya saɗe. Tura suka ce a last longer first impression, ka gane? Dai kai turancin ku na tura ne. To ka gane, idan ana so soyayyan nan ta jaddadu ta setu, kwai sai ka je ka samu fulawa tumuni guda.
Fulawa?
A can a fulawa akwai ja, akwai koriya. To ja ita ce iya san zuciya ja ce, sai ka sete ja a tsakiya, kana kaɗa budurwa ta fi son fulawan ma akan kuɗi. Ni dai abin da na sani game da soyayya, ka ƙara ma tambaya ta, a dai tambaye su.
A samu fure mai kyau a kai mata kawai.
Allah.
Sosai.
To ni ma dai na karɓi wannan idea. Kila habun ma dan dai baya kai mata fulawan ne yasa take son sa.
Wai kai dalla baka maganar nan ba ne wai. Za ka fita daga gurin nan wallahi.
Daidaita sahu.
Kai. Kai. Lafiya?
Corona.
Ya?
Corona.
Ta yaya kai ka tabbatar?
Da gurin gwaji nake.
Inna lillahi. Yanzu shine dan mugunta ka kamo hanya ka zo min gida? Maimakon ka tafi can inda ake killace masu cuta? Eh?
Haba Allah.
Wallahi ni ka tafi. Bayan ina ji a rediyo an ce duk mai cutan a nesanta da shi? Fi sabilillahi. Yanzu kuma sai ka kamo hanya ka zo min. Idan baka fita min daga gida ba, wallahi sai na maka gangami masu kama wa'ina masu ciwon su zo su ɗauke ka su tafi da kai su je su killace ka.
Muguwa. Kai, Allah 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 wadarin irin wannan hali naki. Ai ni na tsammanin da kika ji ban da lafiya za ki tsaya ki tarereye ni. Dan roman kazan nan dan wane ne wane ne a kawo mu a matsayina na majinyaci.
Yanzu kai dama baka da cutar?
Ni wallahi tallahi na tsammanin saboda lamarin nan na Mamuda kin karyo kin dan sako, ashe har yanzu dai kina nan.
Kai abun kunya ma gaba ka bashi ba baya ba, saboda ko a gaban 'ya'yanka yin sa kake yi.
To dole ma fi mishkila, a bar maganas. Ban maganas.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A'a. Marhaban lale. Sanda zuwa.
Yawa sunu.
Mamuda. Yawwa. Ya labarin wannan yarinya ne mai dan abun hannunta mawaƙiyar nan Sumayya? Kun daidaita kanku ko a'a mu shigo mu yi ruwa mai tsaki mu inda wani mu yi wani abu akai?
Kai. Wai kai banda abunka ina ruwanka da shiga sabgan yara? Wannan ai sabgan yara ce.
Auren ne sabgar yara? Aure fa? To so kike nan so kike yi a ƙyale su su ci karensu babu baka su yadda suke so, ƙarshe su je su yi ta shirme su ɗauko mana abin kunya kamar yadda kika yi can can zamanin jahiliya ke? Haka ke so ki yi?
Ni kake gaya ma wannan? Ni kake gaya ma wannan ɗan Audu? Allah ya isa tsakanina da kai. Ba zan taɓa yafe maka ba. Irin wannan gore-goren da kake min shine yasa ka sa Mahmud ya kafa hujja a kanka.
Daga faɗin gaskiya?
Magana gaskiya, Baba Dan Audu, irin wannan abubuwan da kake suna so samu rai, sannan kuma ba ka ɗauka ta a matsayin ɗanka.
Mamuda, ai idan wani ya faɗi wannan maganan, kai ai ko ba za ka faɗi ta ba. Wallahi ko giyar wake kake sha, Mamuda, Allah na gaya maka, in dai baka yaba min ba, to wallahi ba za ka faɗi wannan magana ba. Mahmuda, ni ne fa na taka ƙanana ƙanana da ƙafata in je har gidan yarinyar nan mai 'yan dalolin nan, Laila, domin gudun kada abin nan da ya faru ya faru, kar a yi asarar ta. In je in zauna, in je in ce ni ne mahaifinka a gabanta. Saboda Allah da Annabi, to ya kake so in yi? In ɗauki mazan yin in sake goya kan sannan gari in yawo da kai, sannan zaka yi ce ni na da ni mahaifinka ne, Mamuda?
To ai kuwa gashi nan yanzu kana zubar da ladarka ko?
To shikenan, a ban magana. Ban tambaye ka ba. Masha Allah, yaron kirki. Ya kuke ciki dangane da ita wannan yarinya, ita Sumayya, da aka sallamo ka asibitin? In ji dai ta baka in wasu kuɗi da za ka riƙa ɗan kulawa da kanka. Dai ka kai dai ba ta sana'a kake da ita ba, kuma ba a zo duk a zo a taru a zauna ba, in du mu taru a jikin mu dafe jikin ita gyatumataka.
Wallahi maganar gaskiya, Baba Dan Audu, irin abubuwan da kake yi sun wuce a zauna a yi kuka, kawai sai dai a tsaya kawai a yi dariyar takaici.
In dai kan maganan kuɗi ne, kai ɗin nan baka da gefe, domin kana iya yin komai akan kuɗi.
A'a, a'a.
Barin ka ake a gefe akan kuɗi?
A'a.
Yin safa kake bakin rai bakin fama.
Wai ke dan Allah ta nake ziyarar nan ba tsakanin ya mana ba ne ne? Ya fice mu daina gore-goren nan tsakanin mu. Ko shikenan, shikenan, ni dai kaga dai ba ruwana. Ban ni na ji maganar ka. Ka dai gani ko?
Da Allah a bar wannan maganar kawai.
Wallahi ni na batta tunda ka sa baki Allah.
Mama, kwanan nan zan fara waƙa.
Kai. Alhamdulillah.
A haba, ba ni labari yaushe.
A'a, Lukman, jiki yayi sauƙi kenan.
A jiki alhamdulillah, wallahi na sami sauƙi.
Ai da na fito na ganka a nan sai na ce to jiki yayi sauƙi har ka fara fita kenan.
Wallahi na so in kira, kuma na ga maganar ba ta waya ba ce, na ce bari in zo in same ki.
To, me ya faru?
Rukayya, na san yadda kuke da Sumayya. So a halin yanzu da nake gabanki, Sumayya bata san cewa zan zo nan gurin ba.
A'a. To wai me ya faru?
Rukayya, wato abin da ke faruwa magana ce wadda take confidential magana.
To ina jin ka.
Rukayya, Sumayya aminiyar ki ce. Kuma abubuwa irin wannan da suka taso, wanda maganan nan da na gaya miki ba na son ta san cewa ma na zo gare ki muna yin wannan maganar da ke. Kin san duk ƙoƙarin da nake in gani cewa aurena da Sumayya ya kankama, shine effort ɗin da nake sawa. Maganar ba daga ni ba ne, daga su Hajiya Babba ne aka taso magana daga gida ake min tambaya game da mahaifin Sumayya. That means asalin Sumayya.
To, ni dai gaskiya tunanina bai ma taɓa zuwa nan ba, banda yanzu da kai magana. Kawai dai abin da zan ce na sani, na san dai dangin babarta suna ƙauye. Amma an ban manta ba, kamar mahaifiyar Sumayya ta taɓa faɗa mana cewa ba su yi rabuwa ta daɗi da baban Sumayya ba. Shi ya sa ma ta ɗauki ‘yarta ta yi gaba da ita, ba ta sake waiwayen shi ba, shi kuma bai sake neman inda ‘yarsa take ba.
Yanzu Rukayya, idan zan nemi dangin mahaifin Sumayya ko shi mahaifin, wani irin taimako zaki iya min?
Ha, sai in tambaya maka ita.
No, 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 no. Kada ki haka. Ba na so Sumayya ta shiga cikin hali na tashin hankali. Kin tabbatar wannan magana za ta tayar mata da hankali.
To, Lukman, kawai ku yi auren ku mana, ba sai an tsaya wani bincike bincike ba, ku yi auren ku kawai.
No, ba problem ɗina ba ne ba, su Hajiya Babba ne, ko kuma in ce daga ɓarin dangi na baki ɗaya su ne suke irin wannan tambayar. So Hajiya ce da take tambaya, shi isa ni ma nake so in sani sabida ko ta kwana. I hope you understand.
Gaskiya Lukman, to ka bani lokaci in yi tunani akan wannan al'amarin.
It's alright.
Wannan fulawar ta mecece haka?
Ina Sumayya?
Tana ciki, ta yi wanka ne tana shiryawa.
Okay.
A'a. Presido, me wannan haka?
Wannan kyauta ce daga gare ni.
Ina ina.
Dadi ya ce nuna miki so. So yanzu na daina rigima da ke. Sannan kuma ya gaya min cewar mata sun fi son fulawa a matsayin soyayya.
To amma Presido, wannan flowers da yawa haka?
Kai, yarinya. Na baki kuɗi baki daina bani ciwon kai ba, shi yasa na kawo miki flowers ɗin nan da yawa. In kina buƙatar ƙari, you are welcome and I'm ready.
Ka san me? Aje su.
Okay. Na ji.
Rufe idonka.
Okay.
Buɗe.
Rayuwa ta yin baki to tamkar mutuwa ce. Manufata mai kyawu ce akan ki karki makance.
Amma wannan kamar ba daga cikin flowers ɗin da na kawo miki ba. Ban taɓa ganin fulawa mai kyan wannan ba. Masifa gaskiya Dadi shege ne.
A'a.
Ya iya soyayya ina ga lokacin yana yaro.
A'a. Babanka kake zagi?
No, I'm just saluting. Eh mana. Ben? Wannan ba ƙaramin muhimmanci take a gare ni ba. Saboda baki taɓa bani kyauta ba sai yau.
Rayuwa ta yin baki to tamkar mutuwa ce. Manufata mai kyawu ce akan karki makance.
Amin alaikum salam. Hajiya, sannu da zuwa.
Yawwa, sannu ka dai. Ummi.
Na'am.
Ina mamanku?
Tana cikin kicin. Bari in kira miki ita.
Tana cikin kicin. Ke kina nan kina kallo, kina daddanna waya, ita kuma tana can tana muku aikin girki. Je ki kira ta kuma ki tabbatar kun taho tare domin zuwan naki ne.
To.
Bismillahirrahmanirrahim.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam, na'am. Yawwa, sannu ka dai. Yawwa.
Ina wuni?
Lafiya kalau, ba gajiya.
Kin zo lafiya?
Alhamdulillah. Yawwa, sannu.
Ina kicin ne ina ɗan aikace aikacen cikin gida.
Ya yi kyau, an ne mata tsiya na ce kuma ta baki can ke kaɗai tana ta taɓa waya. Yanzu daga gidan Bukar nake. Na yi magana da Lukman.
Hajiya, ya jikin Lukman kuwa?
Jikin Lukman ya yi kyau, alhamdulillah. Dan kafin in baro can gidan ma, na ga ya fita. Allah isa dai ba wajen mawaƙiyar can ya tafi ba.
Ba dai shi kuwa Hajiya, wanda aka kusa kashe shi a kanta, me zai kai shi wurinta shi kuwa? Haba dai, me ya mai zafi haka? Mama, insha Allahu ma ba abin da zai ƙara faruwa da shi.
Yana nufe min baki sha sha sha. Idan an illata shi ma ba ke ce za ki rasa mijin aure ba? Nafi, ina son auren Lukman da Ummi i tabbata a nan kusa idan har na isa da ke a wannan al'amarin. Idan kuma ban isa idanunki ba, to zan je wajen iyayensu maza na ba su umarni yanzun nan a yi ta ta ƙare kaf.
Hajiya Babba, ai mu 'yan kallo ne, duk yanda kika ce haka za a yi. Mu ni ma kun mallake ni barantana Ummi. Ai duk abin da kika ce haka za a yi, Hajiya Babba.
Ai gara dai, Allah isa kuma da gaske kike yi, ba wai ganin idona ne yasa kika faɗi haka ba. Ke kuma Ummi, kina da sakaci. A ce har yanzu shaƙuwarku da Lukman Ta tsaya a 'yan uwantaka, har yanzu ba ku fara magana aure ba?
Hajiya Babba, al'amarin ya kamata a bar shi ya kanshi da kanshi. Bai kamata in tsaya ina wahalar da zuciyata ba. Lukman dai dan uwana ne kuma ina da kyakkyawar alaƙa da shi. Bai kamata a ce mun samu matsala akan wani dalili ba, mun ɓata alaƙar mu ba. Kawai ya kamata nake gani kawai a bar wannan lamarin ya kanshi da kansa.
Ban gane ba.
Ina nufin a bar mu har sai lokacin da muka yarda da kanmu da kanmu, muka yarje wa kanmu za mu yi aure.
Ummi, ke ce ba kya son sa ko kuwa?
Hajiya, ba haka nake nufi ba. Ko ina son sa, idan shi kuma baya so na ba.
Wannan ba matsalar ki bace. Mu za mu tsaya tsayin daka mu tabbatar da cewar hakan ta wakana. Domin mun isa da shi kuma mun isa da ke.
To amma Hajiya.
Yanzu ke Ummi, ko ba a faɗa miki ba, ba za ki kishin ɗan uwanki zai je ya kwaso wata banzar mawaƙiya ba? Ummi, ko baki auri Lukman ba, mu ba za mu bari ya yi wannan ɗanyen aikin ba. Ya kamata ki taya yaƙi a ceto rayuwarsa.
Hajiya, mawaƙiya ai ba maroƙiya ba ce. Ni ban san me yasa mutane da yawa suke ƙyamar profession da yawa ba. Kuma hakan ba komai yake jawowa ba, illa koma bayan tattalin arzikin ƙasar mu. Yanzu irin ƙasashen waje, idan har ka kawo shahararriyar mawaƙiya kamar Sumayya a matsayin matar da zaka aura, to ba komai zai jawo ba illa abin alfahari a cikin danginku.
Ummi, mu za ki gaya wa ƙasar Turai? To tun kafin a haife ki, ke tun ba kafa ki ba taka ƙasar Turai ba, muke zuwa Turai, kuma wallahi bata sa mun canza al'adar mu ba.
To amma Hajiya.
Ke Ummi, rufe min baki. Ke wace ce da Hajiya Babba take magana zaki magana? Ko ni kin ga ina haka da ita? Eh? Kan na sake jin kin buɗe baki a nan.
Nafi.
Na'am Hajiya Babba.
Ki zaunar da ita. Ki mata bayani na hankali yadda za ta fahimta.
Insha Allah.
Hajiya Babba, a gaida gida.
Gida ya ji.
Labarina, labarina.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Farko ni ne Malam Tasi'u mai maganin aljannu na Maraɗi wanda aka sani da ɗan gado. Wanda ni haka aljannu gadonta ne a wajen babana. Ni ba ɗan shige ba ne. Kamar yadda mutane suka sani, ina gudanar da aiki na, haka ne lamarin yake. Kun san shaitani kala kala ne. Akwai na ije, akwai na gamu, kuma akwai na gado. Akwai kuma aljani wanda ake ce da shi namijin dare mai hana ɗaya mata arme, wanda za a gani yawanci bai bar mace ta yi arme kwata-kwata. Wani kuma zai bar ta ta yi arma amma bai bari ta haihu. Shi kuma wani za ka gani an yi arman kuma tana haihuwa, amma kuma zaman lafiya bai samu tsakaninta da mijinta, za ga suna ta yawan samun saɓani. Eh, haka ne lamarin yake. Sannan akwai aljani wanda yake ɓata mutum dukkan lamuran shi. Za a gani mutum bai samun ci gaba. Wani ɗan kasuwa ne yana kasuwanci, sai gani kamar kasuwancin zai tafi, amma kuma sai ga ya baya. Wani shi kuma ɗan makaranta ne, ya yi karatu ya gama, amma kuma aiki sai ga ya ƙi samuwa. Matuƙar yana da wannan iska. To da izinin Allah ni duk inda kake a faɗin duniya, in dai ka samu lamba ta, kai tsaye ne zan raba ka da shi da izinin Allah. Haka ne lamarin yake. Sannan kuma ni yanda aiki na yake, kun san aljani akwai cututtukan da yake zuwa mutum a jiki, wani kuma wasu ajiya ne ake masu cikin jiki. To yanda lamarin yake, kamun in kama shi ni sai na sa duka kayan da ya sa cikin jikin mutum ya tattare shi, sannan in ba shi musulunci kuma in kora shi da izinin Allah ya barka abada. Sannan ni inda aiki na sha bamban da saura, kamar misali a ce ya zuba ma cuta, kana jin ciwo a jikinka, duk inda kake ko ta waya ko a fili, zan ce ka sa hannu ka riƙe wurin. In ka riƙe wurin, kamun ka saki ne za ka ji wurin ya bar ciwo nan take. Eh, haka ne lamarin yake. Mutane sun san yadda lamarin yake. Idan ana son gani na a Maraɗi, to a ɗan tsoho ne za ku zo masallacin Jingile, ƙofa ta gabas, da an zo nan a tambaya da Malam Tasi'u.
Alhikima cibiyar magunguna, zance ake ta zagaye
Lalle cibiyar Alhikima ta amsa kiraye-kirayenku al'umman birnin Yamai. Domin duk wayewar gari sai kun kira mu akan mu zo mu buɗe rassanmu a birnin Yamai.
Wannan dalilin ya sa muka shirya tsaf domin zuwa da ingantattun magungunanmu zuwa ga birnin Yamai. A cikin birnin Yamai, cibiyarmu ta Alhikima ta yi alkawarin yaƙar cututtukan da suke damun al'umma da izinin Allah.
Lallai cibiyarmu ta Alhikima a cikin birnin Yamai ta samu karɓuwa saboda irin kyawun magungunanmu da kuma aikin da suke akan cututtuka. Al'ummar faɗin duniya, cibiyarmu ta Alhikima a duk inda kake, shin kana yankin Larabawa ko kuma yankin Turawa, to neme mu ta wayannan lambobin waya kai sai faɗa mana cututtukanka. Mu kuma mun yi alkawari da izinin Allah za mu aika maka maganin da ya dace da ciwonka da larurarka kuma ya same ka har inda kake da izinin Ubangiji. Cibiyar mu ta Alhikima bata fara ayyukanta da wasa ko kuma da gazawa ba. Mun fara ayyukanmu ne da ƙarfi da kuma ƙarfin ikon Allah, insha Allahu rabbi.
Al'ummar birnin Yamai, cibiyar Alhikima ta
Ƙasar Nijar can ma da reshen mu. Birni na Yamai nan ma ku zo ga mu. Maganin Alhikima gashi kun samu. Cibiyar Islamic duka an samu. Mun karaɗe birni ƙauyuka ko ina san barka ake. Dama a birni na ku Nijar Yamai godiya muke.
Labarina, labarina.
Momi, yanzu shikenan sai in yadda a aura mu wanda baya so na?
Ummi, kin zaƙe da yawa. Shin ina son zan miki wata tambaya. Ba kya son Lukman ne kike gani ko kuma ba za ki iya son shi ba ne?
Umma, ba haka ba ne. Amma
Amma me? Me kike so ki gaya min?
Momi, ba na son wani saurayi ya so ni saboda an nemi hakan daga wajensa. Na fi so a basa zuciyarsa ta shirya hakan da kanta. Ai ya san da ni, amma kullum zuciyarsa Sumayya take so, kuma ya kasa daina maganarta a gabana. To ni ba na so in auri gangar jikinsa, zuciyarsa tana tare da wata.
Ke ma kina da hujja, amma ina so ki bi lamarin nan a hankali. Kin ga Hajiya Babba ta isa da kowa a familinku, sai abin da ta ce kowa yake amfani da shi. Saboda haka ina so ki bi lamarin nan a sannu. Kin ji? Ki bi lamarin nan a sannu.
To, yanzu Momi, sai in yadda aura mu wanda baya so na?
Wannan abu ne mai sauƙi. Idan har kina son Lukman, babu wanda zai hana ki ki janyo hankalinsa gare ki. Gaba ɗayanmu za mu mara miki baya. Saboda Lukman yaro ne na gari, kuma kowace uwa tana so ‘yarta ta auri miji na gari.
Sumayya, ni sai nake ga kaman akwai wani abin da ya kamata ki duba a rayuwarki.
Me kenan?
Kin ga yanzu kin zama babban celebrity. Ya kamata a ce akwai abubuwan da za ki sani saboda gaba.
Kamar ya?
Kin ga ba kya tare da mahaifinki. Sannan kuma baki san inda danginsa suke ba. Ya kamata a ce kuma kina ziyartar shi lokaci zuwa lokaci.
Haka ne Rukayya, amma kuma ai ban san shi ba balle in san dangin ko?
To amma ai ya kamata a ce Umma ta sani.
Haka ne. To kin gani tunda ba sanin su ne ba abin baya damuna.
Ya kamata to yanzu ki sani.
Amma Rukayya, ko dai kin san wani abu ne kike min hannunka mai sanda?
Babu wani abun da na sani. Kawai dai ina la'akari da manyan masu kuɗi da wasu mutane haka da zaki ga idan ɗaukaka ta zo musu abubuwa suna faruwa da su. Shi yasa nake so a yi wa tafka hanci.
Haka ne.
To wai yanzu a ina za mu ɗauki Mahmud ɗin ne?
A nan kan hanya muka yi da shi.
Dan dai kin san ba za mu je gidansu ba, Presdo yana bibiyan ki.
Gaskiya ne.
La. Kin gan shi kuwa gashi nan. Sai wage baki yake yi za a kai shi wajen sarkin waƙa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Sannan ku.
Za mu biya store.
Okay.
Mahmud, ina wuni?
Rukayya, yau ke ce kike gaishe ni? To lafiya lau. A ranar kuma kafin na fito sai na ga kin arci.
Kanka ake ji.
Ranki ya daɗe. A dawo lafiya. Yadda kike faranta min rai, ni ma dole in faranta miki. In ji daɗi a cikin zuciya. Ah! Kaga dogo, dogo bawan Allah, dogo ɗan alaji. Burinka a baka ka watsar, mu kuma ka watsa mana. Fari ba kai farin banza ba.
Sani Aku kenan, aku mai bakin magana.
Ai wannan shine gado na. In dai zance ne ka zo wajen Sani Aku, to an gama. Don ko akun ce ta zo wurina, idan na faɗa ta faɗa na faɗa ta faɗa, sai ta ce Sani Aku ya isa ka. Na ce wai menene ya isa eh aku, sai ta ce surutun ka ne yawa. Ki sa kaga saboda tsabar surutu na, buri na in yi rubutun waƙa ko kuma in rera. A'a, ranke daɗe, ga mutuniyar. Barka da shigowa.
A'a. Ummi. Ki ce ki Sani Aku ya kawo.
Eh wallahi, tare muka zo da shi yanzu, ba mu daɗe da zuwa ba. Na shiga ciki ne shine Hajiya take gaya min ka fito, ai zaka fita.
Eh wallahi. Ba nisa zan ba, zan je nan pharmacy ne zan siyo magani. Magani na ya ƙare.
To mu je raka ka.
Da na gode kuwa.
Sani Aku, ina key mota?
Mukulli yana ciki. Ai duk abin da kika ce a yi, ranke daɗe, ai shi za a yi. Zaman ki nake yi. Duk abin da za a faranta miki rai daman shine aiki na.
To shikenan Sani Aku, ka jira mu mu je mu dawo. Kafin mu dawo kai ta rubutun waƙa har sai ka haddace.
Dole ne in tsaya in ta rubutun waƙa.
Ta baka aikin waƙa kenan.
Ai rubutun wakan nan shi sa in ka gane sai da can kahi can sajina din dirin dirin dirin, har da music nake hada. A dawo lafiya.
Yayi Lukman. Wai ya kuke da Hajiya babba ne? Ni fa ta hauni da faɗa wai dole dole sai an gaggauta bikinmu. Ban san ko kai ta maka magana ba.
Hajiya babba, kai Hajiya babba ko Hajiya rigima. Amma ke me kika ce mata?
Ni na fara gajiya, har na fara responding. Dan ni na gaya mata kawai ta bar wannan maganar, kawai komai ma yayi kansa da kansa.
Bakin mu ya zo ɗaya da ke kenan. Ni ma haka na gaya mata.
Ai hakan shine dace a faɗa mata ko?
Kin san wani abu, Ummi? Gaskiya fi sabilillah hankalin ki yana burge ni. Wanda Allah ya sa kin fuskanci irin wannan abin da yake going on. Da relationship namu tsakanin ni da ke sai ya taɓa wallahi.
Come on, haba. Sai ka ce wata kucaka? Ka sani fa, rabin rayuwata ga baki ɗaya a ƙasar waje ne. Yaushe zan tsaya a min irin wannan abubuwan?
Gaskiya ne. That's why I like you. You are such a wonderful girl, yarinyar nan. Kai. Amma wannan kalan zai fi kyau fa, black ɗin nan. Zai miki saboda complexion naki.
Wannan.
Ha? Sannun ku.
Lukman, ya jiki?
Jiki alhamdulillah. Ke da celebrity ce?
Celebrity ma za ka ce?
To, in ba celebrity ba ake ta nema a neme shi a rasa kamar gold?
Ai ba celebrity ba ce, wannan matarka ce.
To gaskiya you are right. Mahmud?
Ya, Lafiya lau.
Na gajiya. Ashe duk mun warke.
Eh, duk mun samu lafiya, alhamdulillah.
Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya sa kafara.
Amin.
Celebrity, ba mu gaisa ba fa, ya gida?
Lafiya lau, ina gajiya.
Ya gari, ya aiki?
Lafiya alhamdulillah.
Muna jin daɗin aikinki sosai.
To, muna nan muna ta fama.
Wallahi har a ƙasashen waje muna sauraron waƙoƙinki.
Na gode.
Kin ji ki. Za ki ƙara fasa mata kai ta ɗan ƙara jin yani yani.
Haba yayi Lukman, wallahi da gaske nake. Duk inda Bahaushe yake a faɗin duniya, to muryar Sumayya ta je mai.
You are right, waƙa ba ta da yare.
Na gode.
Excuse me, please.
Ya jikinka?
Jiki alhamdulillah.
Ya kamata mu zauna.
Kamar yaushe kenan?
Mu yi waya kawai ko?
To za mu yi wa. Ummi, mu je? Eh, bari mu je.
To shikenan Lukman.
To shikenan.
All right, thank you.
Allah ya sauke.
Rukayya, me kika fahimta game da wannan yarinyar da suke tare da Lukman?
A'a, fan ɗinki ce.
Bayan nan kuma fa?
Ban gane ba.
Ina nufin akwai wani abu a tsakaninsu.
A'a, ai kin ji ya faɗa ya ce miki ƙanwarsa ce.
Ina nufin dangantakan da ke tsakaninsu ya wuce na yan'uwantaka.
Kai Sumayya, tsaban sharri?
Ba sharri ba ne kuma ba zargi nake yi ba. Rukayya, kin san fa na sha wahala a kan so, don haka ina gane ta a duk inda take. Wannan yarinyar da Lukman za su iya zama mata da miji, period.
Alhamdulillahi. Yanzu na gane kina son Lukman tun da gashi wannan da kika ganta tare da shi har ta gigita miki lissafi kin shiga kishi. Kai, na ji daɗin jin labarin nan, ina jinki.
Kina nufin ban san me nake ba kenan.
Ko? Kin ga a da idan dada ne ni na tabbatar barin Mahmud nan wajen shine abin da zai fi komai ɗaga miki hankali, amma yanzu sai gashi Lukman yana wucewa da wata, duk kin fita a hayyacinki. Na tabbatar kenan kin fara warkewa daga hauka.
Ok, da can hauka nake yi ko?
Gaskiya da baki da lafiya amma yanzu kin warke.
Kai, ki ce kawai ni ce Presido mai flowers ko? Kin ga na manta, ya kamata a ce Mahmud fa ya dawo daga inda ya je. Yau za mu je mu haɗu da sarkin waƙa su gana. Na haka mu je mu neme shi don mu gama siyayya mu bar nan on time.
Ciwon haukan ya dawo ko?
Ko ma meye? A'a, Mahmud, ina ka shiga ne? Tuntuni muna ta neman ka. Ka san fa ya kamata a ce mu yi mu bar nan saboda sarkin waƙa na jiran mu, daga nan kuma studio za mu.
Ina waje ina jiran ku mana.
Kamar yaya? Siyayyan ka fa ake yi.
Sannan ke sai kun gama da Lukman tukunna.
Amma Mahmud, ashe kai har yanzu baka gane annabi ya faku ba?
Ke fa from day one na san ba kya ƙaunata, saboda haka ni ba take nake yi ba.
Kin san me? Lalla wait, tsaya. Mahmud, wai kai me yasa kake so dole sai Rukayya ta so ka? Akwai rashin son naka da take yi ya hana alaƙata da kai ne? In bai stop ɗin shi ba, me kake damun kanka? Da Allah ku zo mu yi abin da ya kawo mu mu yi mu bar nan.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu Umma.
Yawwa, sannu.
Ina matata?
Ta tafi studio, wai suna da mitin da sarkin waƙa.
Ok. Umma, na ji kamar an ce mata suna son zobe. Ga zoben da na so Sumayya.
Ali, wannan ai zinare ne.
Eh, Umma, ai matar ta ita ma zinariya ce.
To amma me zai hana ka bari sai bayan an yi auren in ya so?
Umma, ba min haka gaskiya. Ni yanzu na niyya. Ba ni bari in je studio da kaina.
Amma da na baka shawara.
Eh, tunda shawara ce za ki iya bayarwa, mu ba matsala.
Me zai hana ka dakatar da zuwa wurin aikin su Sumayya? In ya so ku dinga haɗuwa a gida.
Bari ta gaya min da kanta.
Na faɗo shi to ƙarfi kuka. Na faɗa ban so ai kuka.
Labari.
Yayye, ban so ai kuka.
Labari.
Na ce ban so ai kuka.
Labarin duniya kenan. Wata rana a yau.
Na shiga uku, Presdo.
A Sumayya, Prezo ne fa.
To sai me?
Ki tsaya ki fakin anan.
Ban gane ba, saboda me zan tsaya? Shi Allah ne?
Wallahi in baki tsaya ba zan buɗe ƙofa.
Kar ka buɗe ƙofar nan.
Wallahi sauka zan yi.
Kar ka buɗe.
Wallahi sauka zan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Labarina, labarina.
Alhamdulillahi allazi lam yattakhidh walada. Godiya ta tabbata ga Allah wanda bai riƙi ɗa ba. Allah lam yalid wa lam yulad. Allah bai haifa ba kuma shi ba a haife shi ba. Shine huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Ido baya ganin Allah. Shine farko, Allah shine ƙarshe. Ni Abubakar Bilhaki ina ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala da Allah da ya halitta ya mun baiwa. Nake taimakon al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah yake shiga buƙatar mutane take biya. Mutane suke zuwa daga ko'ina a faɗin duniya ake zo guna in na taimaka, Allah maɗaukakin sarki yake biyan buƙata. Ina faɗa da babban murya cewa duk wanda ya san iya da damuwa a tare da yi, ko wani nahi iya tare da damuwa, ko ɗansa, to ka zo guna da ikon Allah, Allah zai ɗauke abin, kai da kanka sai ka ce alhamdulillahi. Yaro wanda ke yin shaye-shaye, in an zo gona da ikon Allah magana ta ƙare. Yarinyar da ba ta zama a gidansu tana yawo, in an zo gona magana ta ƙare. Wanda bai samu aure ba, mace ko namiji, in an zo gona magana ta ƙare da yardar Allah. Cutar da za a je asibiti a yi ta aune-aune ba a gane irin cutar ba, in an zo gona da ikon Allah magana ta ƙare. Wa yake cewa nayi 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 ban dace ba, ka zo wajena. Dukkanin ranar Laraba da ranar Alhamis da ranar Juma'a ina cikin Kano a Tsamiya Babba, hanyar Ladanai, ƙofar gidan mai garin Tsamiya Babba. Ranar Asabar da ranar Lahadi ina Azare Katagum a cikin garin Duhuwar Kura a bakin makaranta. Ranar Litinin da ranar Talata ina nan a Kakori Mai Kasuwa. Da izinin Allah in an zo magana ta ƙare.